نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 86 a karatun na Sharhul Aqidati Tahawiyya. Yau 19 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar ta 45 bacin da 1000. Yau 31 ga watan 1, watan Januwari, cika 2024. Za mu tashi da ikon Allah a shafi na 193, 193 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu, inda ya ce wa ƙauluhu. Da littafin kuma shafi na 203, 203, shi ma daga ɓangaren hagu, sakin layi na farko daga sama. Malam ya ce wa ƙaulu, faɗinsa, والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان. Kutsawa wajen bincike game da alƙadar, menene ƙadar, ya haƙiƙarsa take, wa mahiyatu, da bincike a ciki, zari'atul khuzlan, hanya ce ta samun taɓewa a duniya da lahira. Zuwa ƙarshen maganarsa. At-ta'ammuq, me ake nufi da at-ta'ammuq? Huwa al-mubalagha fi talab shay, wato isa matuƙa wajen neman abu. Mutum abin da ya sani game da alƙadar ya amfani da shi, kada ya kutsa inda ba shi da ilimi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. To sai mutum ya fada cikin da zai halaka, ya rasa imaninsa da tauhidinsa. Wal ma'ana, abin da ake nufi, annal mubalaghata fi talab al-qadari wal ghaws fi al-kalam fihi dhari'atu al-khudlan. Abin da ake nufi shine annal mubalagha, isa matuƙa wajen bincike, fi talab al-qadr, wajen me haƙiƙanin qadar da ƙaddara, sannan wal ghaws fil kalam, da kuma kutsawa da nutsawa cikin magana akan wannan al'amari, to mutum ya samu hanyar da zai samu taɓewa a duniya. Malam ce az-zari'a, lafazin az-zari'a ita ce alwasila, wato hanya. Wadh-dhari'atu wad-darajatu was-silm, wato az-zari'a wad-daraja sannan was-silm mutaqaribatul ma'ana, duk wannan kalmomi wato kusan ma'anarsu kusan iri ɗaya ne. Wa kadhalika al-khudlan wal-hirman wat-tughyan, haka kuma lafazin al-khudlan taɓewa, wa hirman an haramta mutum samun ni'ima da samun alkhairi, wa tughyan da tabewa, ya ce mutaqaribatul ma'ana aidan, su ma ma'anarsu kusan iri ɗaya ne, bambancin kaɗan ne. Lakin al-khudlan fi muqabalatin dhafar, sai a duk lokacin da aka amfani da kalmar al-khudlan, wato zai zama opposite na samun al-dhafar. Al-dhafar shine victory, samun nasara. To zaka ce wannan dhafara bi kaza, ya to ya samu nasara, is victorious. Wannan kuma ya samu tabewa, shine khudlan. Wa tughyan shi kuma ad-dalala, bata, alkiyashe mu da ita, fi muqabalati al-istiqama, wato mutumin da yake mustaqim, wato akan hanya, right path mai kakkiya, ya ce hada mustaqim. To dan kuma ya tabi, sai a ce fi tughyan bi ma'ana fi dalal. Wa qawlu, fadin sa, fal hadru kull al hadr, lallai mumini yayi hattara, hattara bayan hattara, min zalika, a cikin wannan al'amari na alqadar, nazaran, ya hankali da amfani da wajen karanta theory da nassoshi wanda za su batar da shi, wa fikiran, ya hankali wajen amfani da tunaninsa ya fada cikin qadar ba ta da ilimi ba wanda Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da shi kuma sunan ma'aikin sallam, wa waswasa, kuma kai hankali da mas'ala ta qadar kai ta dinga maka waswasi a cikin zuciyarka. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce ja'a nasu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ila rasulullah sallam, wasu jama'u daga cikin sahabban ma'aikin sallam suka zo ma'aikin sallam, fasaluhu, suka tambaye shi, inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bi. Hakika wato su kenan suna jin wani abu a cikin zuciyarsu wanda abin yake girmama ga ɗaya daga cikin mai magana a kansa. Wato magana ne akan imani, magana ne akan tauhidi, magana ne akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda bai kamata musulmi mumini ya faɗa ba. Sai su ga cewa kamar mutum ya bar musulunci ko ya faɗa cikin kafirci. Qala ya ce wa qad wajadtumu, shin kun fara jin wannan a cikin ranku? Wato kun fara jin wannan a cikin jikinku?
Kun fara jin irin wannan a cikin imani, a cikin zuciyarku, tana kewa, tana kawowa, tana hukunci akai, har ku gane cewa abin nan wato azim, babba ne. Qalu, suka ce na'am, suka ce na'am. Qala, ya ce zalika sarihul iman, wannan shine imani na hakika. Wato mutum ya ga abin da yake kafirci ne, gane kafirci ne, ya guje masa, ya ture shi, ya hankide shi, baya so shiga, baya so tattauna shi, baya so zuciyarsa ta bashi labari. To wannan imani ne. Amma mutumin da zai bar zuciyarsa ta kawo masa alfasha, ya ce sanin da zuwa, ta kawo masa ijrami da kisa da cin zali, da taɓa Ubangiji, da ɗaukan hakki na Ubangiji a bawa bil adama, da ɗaukan hakki ma'aikin sallam a bawa bil adama ko a bawa Allah, ai akasa, mutum ya zuciyarsa duk ta karɓa ba bambanci, wannan ba shi da imani. Amma mutumin da in ya ji wani batu zai ce ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya burinkinta akan wannan magana, Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wannan magana. To wannan hakika mutum yana da imani. A haɗa Allah da mutum, ko a ɗauki matsayin Allah a bawa ɗan adam mahaluki, wanda jiya baya nan aka haife shi, aka yanke masa cibiya, kuma yana jin yunwa. Kana ya akula ne ta'am, Annabi Isa da na Maryam suna cin abinci. Nan hikima ce ta Alqur'ani, kinaya ce. Ya kula ne ta'am bi ma'ana akwai abin da zai zo da ƙarshe. In ka ci abinci, me zai kasance? Ban ɗaki. Amma Qur'ani bai faɗi ban ɗakin ba saboda hikima da kuma zaɓar choice of words. Qur'ani yana zaɓar kalmomi, yana koya mana yadda mutum zai iya kame bakinsa ga barin alfasha, ko magana wacce ba a so, ko magana da kunne baya so ya ji. Sai aka ce kana ya akula ne ta'am, wato kinaya ce in ka ci abinci bayan awannai zaka je ka sauƙi. To duk mutumin da zai je ya sauƙi irin wannan al'amari wanda ba shi da daɗi, shine dace a ce su ne Allah. To ana samun irin wannan, a samu irin mutane masu irin wannan, ma musulmin su ɗauki wani su ba shi daraja ta Ubangiji. Hakika wannan ya faɗa ramin da ba a so ya shiga, wanda za mu ɗora magana akai insha Allah. Malam ya ce wannan hadisi akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 132. Malam ya ce al-isharatu bi qawli, isharar dai da faɗin sa, zalika sarihul iman, wato zalika ismul ishara ne, yana koma zuwa ga abin da suke ji a cikin zuciyarsu, sai ganin babban al'amari ne mutum ya bashi a zuciyarsa. Yake cewa ila ta'azama an yatakallamu bi, ya ce duk abin da mutum zai ji nauyin faɗin sa, nauyin yin tunani a cikin zuciyarsa, ya dace ku ne wannan tunani, ya dace na bar wannan abin arena, to hakika mutum na da imani. Wali Muslim, ya zo a cikin ruwaya sai Muslim aidan an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, ga Abdullahi dan Mas'ud Allah kare da a shi kala ya ce su'ila Rasulullah sallam anil waswasa, an tambayi ma'aikin sallam akan waswasi, fa qala tilka mahdul iman. Wato mutum ya ji waswasi a zuciyarsa, shin a fillahi shakkun, shin akwai shakka game da Allah, Allah ko yana nan? Mutum ya ture wannan batu, a ce da Allah baya nan sannan Allah ya zo, hakkice wani. Ban ce mutum ya dinga yi ba, misali na bayar, saboda abin da mutum zai ci a cikin zuciyarsa ya fi ƙarfin haka. To mutum kada ya sanya wannan a cikin ransa, ko ya ɗauka lallai za a zo lokacin da duniya za ta kau, lahira ma babu ita, aljanna babu ita, wuta babu ita. Sai mutum ya je yana karo da ra'ayinsa, yana karo da imani. To sai mutum ya hankice shi. Ina gani mai sallan nan yana ɗan damun mu kaɗan, a ɗan yi masa magana da zai sallarsa a can baya da ya fi, kada ya dame mu. Saboda haka ya ce fa inna waswasatan nafs, wato da suka tambaye shi anil waswasa, fa qala tilka mahdhul iman. Mahdhul iman shi ma haƙiƙanin imani, wato imani ne wanda ba da cakuɗi, ba da cakuɗin shirka, ba shi da, ba masa da baibayi da abin da yake ba aqida ba, ba tauhidi ba, wato kadaita Allah ne kai tsaye. Wannan shi ma hadisin ya cin sai Muslim, hadisi mai lamba 133. Yace fa huwa bi ma'ana hadith Abi Huraira, wannan cikin irin ma'anar hadisin Abi Huraira wanda muka karanta shi. Yace fa inna waswasatan nafs an mudafa'ata waswasiha bi manzilati al-muhadathati al-ka'inati bayna ithnayn. Yace abin da ake nufi a nan, wato waswasa a cikin nafs, a cikin zuciya, zuciya tana waswasi.
Kai ka ce wato whispering ne na shaidan, shaidan ne yake maka tafiya, yake maka magana a kunne: faɗi kaza, yi zato akan kaza, me za ka ce? Ai abin nan kaza ne. To abin da ake nufi in ka ji wannan mudafa'atu waswasiha shine ka hankide, ka ture wannan ra'ayi kake ji. Bi manzilatil muhadathatil ka'inati bayna ithnayn, kamar irin abin da ake afkuwa tsakanin mutane guda biyu. Mutum na musu, wani na faɗa, wani na faɗa. To abin da ya dace ka hankide wannan magana, kada ka batta. Fa mudafa'atul waswasa ash-shaytaniyya wasti'zamiha sarihul iman. Kaga mutum ya hankide irin wannan waswasi ta shaidan, wannan shaidan ne ke sanyawa dan adam a cikin zuciya, musamman mumini musulmi. Ya ga mutum mutakamil, cikakke, addini ke so, kullum masallaci, kullum ibada, kullum zikiri, kullum satin annabi, kullum karatun annabi, baya son wani abin da yake ba daidai ba, baya son abin da yake taɓa imaninsa, sai ya zo zuciyarsa. Sai yanzu ka mutu ka shiga aljanna, Allah ba shine mai iko akan komai ba? Allah ba shi ya halitta ba? To ai Allah mai iko ne ya ce ma ba ka shiga aljanna. Ka kai shirme kenan. Sai shi ɗan ka mumini wannan. Ko kuma aljanna ma za ta ƙare, akwai limit ɗinta. Bacin ko Allah ya faɗi magana game da aljanna da wuta, duk suna nan, ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk. Suna nan aljanna a dawame, aljannatai suna nan a dawama, illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Allah ya ga dama. Ata'an ghayr majzuz, Allah zai ba da kyauta, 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 kyauta wacce take ba ta yankewa. Allah ka mamaita. To mutum ya irin wani tunani, ya hanke shi, ture shi. Mana ce hadhihi tariqatu sahaba radiyallahu alaihim, wannan ita ce hanyar sahabbai, Allah ya ƙara yadda da su, Allah ka yadda da mu. Wattabi'in lahum ihsan, da kuma tabi'awan suka bi hanya ta musulunci a bisa imani da ihsani da kyautata. Thumma khalafa min ba'dihim khalfun, sannan wasu jama'u suka zo bayan su. Duk mu'minin da yake so ya bi haƙiƙar musulunci, to ya bi abin da sahabbai suka kawo, da abin da sahabbai suka rayu suka mutu a kansa, da abin da tabi'a suka zo. Saboda muddin mutum ya yi tuhuma akan sahabbai, ya ce sahabbai abin da suka kawo ba daidai ba ne. Su wane ne ɗaliban sahabbai? Tabi'awa. Sai ce to tabi'an nan ma ba daidai suka yi ba. Su waye ɗalibansu? Tabi'i tabi'i na su ma ba daidai suka yi ba. Har a zo kanmu mu ba daidai muka yi ba. To wa yake daidai a musulunci kuma? Kaga ba wanda yake daidai kenan a musulunci, babu. To irin wannan musiba da bala'i, ya mutum ya kare imaninsa, kada ya bari imaninsa ya salwanta akan ɗan abin da yake bai kai ya kawo ba, bai taka kara karya ba. Allah kare imanin. To sun makhalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu jama'u suka zo bayan su, sawadul awraqa bi tilkal wasawis, suka bakanta takarda, takarda ce fara, suka sa mata tawada baka da wannan waswasi, allati shukukun wa shuba, wanda shakka ce, a sa mutum ya dinga shakka akan imaninsa, shakka akan Allah, shakka akan aljanna, shakka akan mutuwa, shakka akan kabari, irama zai kasance wa shuba, a dinga masa shubuhoyi. To in kaza kaza ne fa, ai ka ce kaza, to in ku kaza bai kasance ya za a yi kenan? Wa ya ce kai wannan tambayoyi? Ba sa ka ba. Malaci bal wa sawwadul qulub, wannan waswasi suka sanya zukatu suka zan baƙaƙe wuluk. Wajadalu bil batili, suka yi jidali da gaskiya a da bata, la yudhidu bil haqq, dan su bata, dan su ruguza abin da yake gaskiya ne. Walidhalika atnaba الشيخ رحمه الله في ذم الخوض في الكلام في القدر والفحص عنه. Yasa malamin littafin nan ya kutsa, wato ya tsawwala magana, ya tsawaita magana wajen waɗanda suke kutsawa a cikin magana akan kadari da kuma bincike a kansa. Malam cewa Aisha radiyallahu anha, an kaɓo da Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, qala, take cewa qala sallallahu alaihi ya ce abghadhur rijali ila Allah, mazajen da Allah Ubangiji ya fi tsana, ya fi jin haushin su, su wane ne? Al'aladdul khasm, shine mutumin da ke nuna tsanani wajen musu, tsanani wajen jayayya. In ka ce kaza, ya ce ai ka ce kaza, to in kaza kuma kaza ne. Saboda in ma ka ce kaza kaza ne, in ma baka ce kaza ba kaza kaza ne. Ya buɗe ƙofofi, branches kala kala da roots, kamar jejiyar bishiya suna bubbudewa da branches ɗin bishiya da suke yi. Bishiya guda ɗaya ce stem ɗinta, A hankali sai ga ta barbaza branches ɗinta kala kala, kawai ya buɗe baki ta surutu. To Allah baya son mutum mai tsananin musu da jayayya. Shine daga cikin waɗanda Allah ya fi tsana, mutanen da suke tsananin musu. Yasa idan ka faɗa ya ce kaza, ka sake faɗa ce ban masa, kada ka riƙe ra'ayinka. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 457, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 668. Wa qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad yake faɗa, qala haddathana Abu Muawiya qala haddathana Dawud ibn Abi Hind an Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi qala خرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم، sallam wata rana ya fito, والناس يتكلمون في القدر، sahabbai suna magana akan kaddara ta Ubangiji. Tun daga lokacin aka fara magana akan kaddara, sallam sai ya abun birki, ya nuna sahabbai ga inda ya kamata a yi magana akai. Qala, sai ce shi rawin, fa ka'annama tafaqqa fi wajhi habbur ruman, kai ka ce an samu wato ruman, dan itace na ruman, kwa sai da ruman yake, za ka kallarsa ja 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 kamar purple purple haka, kai ka ce an fasa shi a fuskar ma'aikata sallallahu alaihi wasallam, fuskar ta yi ja, ta yi duhu duhu, min al-ghadab, saboda fushi. Qala, ya ce, fa qala lahu sallallahu alaihi, ya ce musu, malakum, me ya same ku? Tadribuna kitaballahi ba'dahu bi ba'd, akan me za ku dinga ɗaukan ɓangaren Qur'ani kuna buga shi da wani? Ko Qur'ani ya ce nan, to ai a nan ya ce nan, to wanne ne daidai? Ka ɗauki wata aya mai ma'ana kaza, ka ɗauke ta kuma a nan ka dora, ah, me yasa ya faɗa kaza ko kaza kaza ne? Akan me zaka dinga dukan Qur'ani da Qur'ani? Magana Allah ce, wanda magana ta ce zaka ɗauka ka buga ta, amma magana Allah bai kamata ka ɗauke ta. Magana ma yasalin bai kamata ka ɗauki maganarsa a can, in dai hadisi ya inganta. Kan mutum amfani da tunaninsa dan sa shubuha dan ya rikirkita al'umma, wannan bata ne mabayyani. Qala, sai ce, bi hadha halaka man kana qablakum, da irin wannan hali wannan suka zo kafin ku, Yahud da Nasara, suka halaka. Qala, ya ce, fama gabittu, shi mai rawaito hadisin yake cewa, fama ghabitat nafsi bi majlisin fi sallam lam ashhadu, ya ce zuciyata ba taba hasada ba akan wani majalisi wannan sallam ya zo wajen majalisin yayi magana akai, amma ni ban halice shi ba. Bima ghabittu nafsi bi dhalika al majlis, eh, kamar yadda zuciya ta yi wato hasada akan wannan majalisi wanda ni na halicce shi, a sallam ya wannan bayani. Wato me yake nufi a nan? Kamar ya nufin zuciyarsa ta yi fushi, ta yi fushi. Duk wani majalisi a sallam ke zuwa ake bayani yana son sa, amma wannan ya fi masa dacewa saboda an nuna masa seti akan hakika yadda zai kare imaninsa. Inda a ce bai same shi ba da yana gani ya hasara. Ya ce anni lam ashhadu. Wannan hadisi ka duba Ibn Majah ya rawaito shi, Imam Ahmad da Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa. Sannan Ahmad Shakir ya sa hashi, Imam Al-Albani ya inganta shi. In ga zuwa Sahih Ibn Majah hadisi mai lamba 69, ba shi da matsala insha Allah. Warwahu Ibn Majah aidan. Wa qala ta'ala, Allah ya fastamta'tum bi khalaqikum, wato kuka samu mata'i, kuka ne mata'i, at-talazzuz shine mata'i, mutum ya ji daɗi da nasibin da ya samu, da falar da mutum ya samu. Allah ya baku daraja, Allah ya baku ɗaukaka, mutum ya dinga jin daɗi, aini Alaramma ne, aini ustazu ne, aini babban malami ne, aini masha Allah, ka ni akwai kiyamul laili, mu akwai azumi, akwai ibada, akwai zikiri, akwai salatin annabi. Mutum ya ji wannan daɗin a ransa. In mutum ya rudu da nasar da Allah bashi, sai ya tuntsire. Haka shi ɗan yake so ka ji fariya, mu bayan Allah ne, mu ƴan aljanna ne, mun tsallake mun ba su, su ne ƴan wuta. To wannan jin daɗin mutum sai ya tuntsire ya bari. Fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim. Wannan suka zo kafin koyi don sarra, su ma sun yi alfahari da nasarar da suka samu. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴan Allah ne da kuma soyansa. Allah ya ba su alkhairi, Allah ya ba su mannu wa salwa, Allah ya hallaka Fir'auna, abin da suka roƙa Allah na ba su. Allah ya matar da su, ya rayar da su. Annabi Musa ya ɗauki mutane sun tafi gana da Ubangiji. To irin wannan falalar su ka Allah, mu fa ƴan gatan Allah ne. Ai da wuya a je lahira ba mu shiga aljanna, da wuya, da wuya sun tsallake. To kada mutum ya ruɗa wannan.
Sannan wa khudtum kallazi khadu, suka kutsa cikin irin wannan batutuwa da wannan maganganu da mutum ke samu a cikin ransa, kuma kuka fada ciki yadda su suka fada. Ashe lallai al'umma ake salam ta yi hankali, ta yi hattara kar ta fada abin da Yahuda suka fada da nasara. Jin daɗi da cin nasara, ko mutum ya shirya ji daɗi ce ya shirya fa, mu a shirye muke, ko mun shirya, ko akan tafarki muke mai kyau. To mutum kada ya rudu da wannan. Al-khalaq a nan faɗin sa shine an-nasib, wato nasibi. Qala ta'ala, Allah ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kaga irin wannan mutum za a zura na gobe kiyama ba shi da nasibi kwata kwata. Allah ya shi. Ai istamta'tum bi nasibikum, wato kun samu almut'a, kun samu jin daɗi, kun samu ɗanɗano da irin nasibin da rabon da Allah ya baku. Kama istamta'a alladhina min qablikum bi nasibihim, kamar da suka zo kafin ku, su ma sun samu tamattu'i da jin daɗi, jin ɗanɗano da nasibin da Allah ya ba su na daga imani, ɗaukaka, cin nasara, ibada, kusantuwa da Ubangiji. Wa khudtum kallazi khadu, kun kutsa inda suka kutsa, ko kun fada inda suka fada. Ai kal khawd alladhi khaduhu, irin yadda suka kutsa cikin wannan tunani da irin wannan birinkinta da jin daɗi da jin nasara, ɗan aljanna ne, to haka kuma kuka fada ciki. Aw kal fawj aw sinf aw al jil alladhi khadu, ko kuma kamar jama'an da kuke ci, mutum ya ce ai mu Ahlus sunna ne, Ahlus sunna wal jama'a, ai mu Ahlus sunna ne, mutum ya daga jin daɗi ya tunƙaho shi Ahlus sunna ne, su kuma shauran in bid'a ne ko in shirka ne ko wancan kafirai ne. To wannan hadari ne babba. Ko kuma mutum ya ware kansa cikin wani generation ne na daban, wasu al'umma ta daban, ko mutum ya samu wani zai wata siffa ta daban a fuskarsa. Ya zaga yanzu ana wani gyaran gemu har da malaman namu, sai ga malami da katon gemu ya je an masa, an tira masa, ya ƙara furfura, kuma ya ce sunna yake. Ko an kwashe nan an ban musu nan, ko sun samu ta hujja cewa ai gemu nan ne kawai gemu, nan kuma ba gemu ba ne, nan saje ne, nan gemu, wanda Hausa kenan. Amma al-lihiya ita ce lihiya, ya aka santa cikakkiya ce. Amma ga mutum ma da gemu, Ahlus sunna din, malamin ma ya kwashe nan, ya kwashe nan, ya wannan. To sai ce maka wajiba ce barin gemu? A wasu suna ganin wajibi ne ka bar gemu, wasu suna ganin suna ce mu'akkada. To amma tunda kana da wasu sunna, kana tuce suna, waye a cikin sahabbai wanda ya kwashe ne, ya kwashe ne, ya wannan? Abdullahi dan Umar ba nan da nake kwashewa ba, shi nan yake riƙewa, sai ya datse nan, shi ma sai aikin haji. To mutum ya ɗauki kansa da wata siffa, da wata riga, da wani style, to hakika ya fara irin cikin wannan jilin ladhi khadu. Wa jama'a subhanahu bainal istimta'i bil khalaqi wa bainal khawd. Nan Ubangiji tabaraka ta'ala cikin wannan aya sai ya hada yadda mutum zai samu tamattu'i da jin daɗi a ransa da nasibin da ya samu da kuma kutsawa ciki. Kutsawa cikin wannan al'amari shi ma mutum yana samun tamattu da jin daɗi. Kamar misali, typical example, mutum ya zama ya shiga jerin gwanan masu kuɗi, ko da bai da kuɗi, da su yake tashi, da su yake kwantawa, da su yake tafiya, da su yake dawowa. In za a ci abinci da shi za a ci, in za a tafiya da shi za a tafi, amma shi bai da kwandala. Zai ji daɗi ya samu alfahari akan wanda shi baya shiga cikin wannan generation ɗin. To irin wannan kaka ce irin wannan ne Qur'ani yake mana bayani. Li'anna fasada din, kaga abin da ke ɓaci addini, yake lalata addini, in ma fil amali, ko ya kasance da aikin da bawa yake yi, mutum ya rudu da aikinsa, ka na fi su aiki, mu kullum sai min walha, kullum sai min kiyamul layl, kullum sai min tilawa kaza, ai mun tsallake, mun je tudun mun tsira. Wa in ma fil i'tiqad, ko kuma abin da zai bata addini a same shi a cikin aqida, creed ɗinka, abin da kake kudurta game da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace fal awwalu min jihati shahawat, ya ce kaga aiki, abin da zai bata addini ta hanyar aiki shine sha'awanceceniya, ina sha'awar kaza, ina sha'awar kaza. Wasani min jihati shubuhat, nabi kuma wanda ke magana akan creed ɗinka da imaninka, da tauhidinka da itiqadinka, shine ta ɓangaren mai shubha. Gashi ka imani da Allah, sai shaidan ya kawo maka shubuhohi wanda su bata maka wannan imanin naka. وروى البخاري عن ابي هريره رضي الله عنه، ما البخاري يترك ابي هريره الله قاعد غريشي، النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي La ta'khudanna ummati ma akhadha al-quruni qablaha shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'. Lalle al'ummata za ta bi hanyar suwa? Ma akhadha al-qurun, wato hanyar da mutane suka zo kafin su, sune al'umma minan nas. Lalle al'umma ta bi hanya tasiru nahwa hanyar wata al'umma qabla suka zo kafin su, shibran bi shibr. Shibr shine taki daga nan zuwa nan shine shibr. Haka babu nisa, babu nisa. Wa zira'an bi zira, zira'i daga nan gwiwa zuwa nan shine zira'i. Zira'an bi zira, alama ce ba bambanci kenan. Kalli irin wannan misali, shibran bi shibr, zira'an bi zira. Qalu, suka ce, Faris wa Rum, Farisa da Roma. Qala faman nas illa ulaik. To su ya mutane in ba su ba? Faris da Roma. Su ai Farisa a yanzu su ne Iran a yanzu. Yanzu inda kana so ka san makircin da Iran take a duniya, a duniyar musulmi, an yi littattafai da dama akan makircin Iran kadai. Shin Iran taimakawa take musulunci na samun yaɗuwa a duniya? Ana samun haɗin kai tsakanin musulmi ko rarraba kai take? Ka duba duk inda Iran take funding ɗin kuɗaɗenta, take gina makarantu ko take ɗiban ɗalibai take kai su, za ga in sun dame suke da kawo faction, suke rarraba kan mutane suke. Addinin kakanninsu, su kansu 'ya'yan da malaman nasu ba irin addinin kakanninsu suke ba, musuluncinsu ba irin kakanninsu ba. To kakanninsu sun mutu kafirai kenan, suna jahannam. Tunda ra'ayin Iran a yanzu wato ra'ayi ne wanda yake tsinto shi aka yi. Da ƙasa Hausa musamman na ra'ayin babu shi. Ni kaina da nake ɗan yaron nan na rayu a lokacin da babu shi an ci a garin nan, babu shi kwata-kwata. Malamin da yake magana a kai Zazzagi shi kansa bai san shi an cin ba. Yaushe aka san shi an cin ne? Early 80s. Lokacin ma ana magana Muslim Brotherhood ake magana, ba a ma magana akan shi. To aka zo tun ana ɓoyewa, ana ɓoye, haka bayyana shi, abin ya fito fili. Yasa duk mutumin da ya muka magana akan shi an za ka kalle shi ne kawai, za ka kalle shi ne kawai. Amma babansa bai ba, kakansa bai ba, baban kakansa duk su jahannama za su shiga wa'ancan, shine kaɗai zai tsira. A wannan ya kamata a ci irin wannan mu'jiza al'asalam ya bada bayani irinta. Za a zo na zamani ƙarshen duniya ba wanda suke kan tabarki mai kyau, sai an zo lokacin da Amerika za ta yi shining a duniya, a samu wannan ra'ayi wanda shine tudun mun tsira wanda ya bi shi. Saboda haka sallam ya faɗa Paris, ba Paris na can na Faransa ba, kaka tafi Turai, Paris nan Iran, su ne Iran da ɓangaren Afghanistan su ne Paris da garin Iraq a da wa Rome Turawa. Haka wannan hadisin a fili yake, kada ka ɗauki ra'ayin Iran da ra'ayin Turawa, a fili yake. Kada ka ɗauki ra'ayin Iran da Turawa in kai ka ɓata. Ƙala ya ce, faminan nasu illa ula'ik, suwa in ba su ba? Wannan hadisi ka duba za ka gan shi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 7319. An Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara da a gare su, ƙala ya ce, ƙara sun sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Da sannu abin da ya zo banu Isra'ila na daga kaucewa da fanɗarewa ya zo al'ummata. Hazwan na'al bin na'al, irin takalmi da takalmi, yadda takalmi yake faɗi za ka gan shi iri ɗaya, ko wannan kafar da wannan kafar iri ɗaya, ɗaya baya riga ɗaya. Inda za ga wani takalmin ya bambance irin takalman mu na ƙofar bai a da, suka ji wannan ya ɗan riƙe kafar ka, wannan kuma ya yi sako-sako. To amma yanzu an fara ƙwarewa, alhamdulillah, Allah ƙara musu albarka. Dan abin da ake so kenan. Sai ka ga da sallah ta zo yara ran suna ɓaci. Kai takalmin ka dan made ina ne? Ce made Italia, made Italy. Kai naka fa made in Ƙofar Wambai. Sai ran sai ɓaci. Je ka idi ka dawo. Ma har gasa ake, takalmin Spain, takalmin Ingila, takalmin Italy, kaza kaza kaza. Na namu.
To alhamdulillah, yanzu an fara samun dabara yadda ake yi, in ka sa ka ji zurf ba matsala. Alhamdulillah, Allah ƙara musu albarka. Hadwan na'li bin na'al, yadda takalmi, warin takalmi da ɗaya warin yake ba bambanci. Hatta in kana minhum man ata ummahu alaniyatan kana min ummati man yasna dhalik. Subhanallah. In ma in ya kasance a can Banu Isra'ila an samu wanda ya zo babarsa a fili, to a umma sallam za a samu wanda ya zo babarsa a fili. Haka wannan musiba ce da bala'i. Kuma an samu a wata ƙasa, ba zan faɗa ba, wanda ke wani siffa kada na faɗa wani je aikata, amma an samu babar ta je kamar ba ta lafiya, tana jin amai, ta je asibiti ana duba aka ce tana da ciki. Ya haka? Aka ce ita da waye? Ta ce ba ta da kowa, mijinta ya mutu shekara kaza, sai ɗanta. Aka ce to a kawo shi. Aka duba jinin, aka duba ga abin da ke cikin irin nasa ɗansa, ɗanta. Wace irin musiba ce wannan? Aka tambaye shi me ke faruwa, ya ga an kama shi ba da za a yi red handed, shine faɗi yadda yake yi, yadda yake ɗin bai kamata na faɗa ba. Wa inna bani Isra'il tafarraqu ala 72 milla. Cewa lalle bani Isra'il sun rabu zuwa ga kashi kashi nawa, milla milla, ra'ayi ra'ayi zuwa 72. Wa tafarraqa ummati ala 73 firqa. Asalin ce kuma al'umma za ta rabu zuwa kashi 73. Kullum fin nari illa wahida, dukkaninsu a wuta suke sai ɗaya. Wato ƙungiyoyi, ra'ayi ra'ayi, manhaja manhaja, ɗariƙu ɗariƙu a musulunci, suna sallah, suna azumi, suna zuwa aikin haji, suna ba da zakka, suna tutiya da su musulmi ne, amma duk yan wuta ne sai ɗaya. Kalli wannan abu ba. Wa ma aktharuhum, mamakin yawansu a duniyar nan yanzu. Ko zai ce shi musulmi ne, kullun yadda'i waslan bi Laila. Ko ya ce shi ai dan gidan Laila ne, ai Laila ta san shi, amma Laila ta zo ko kallon su ba ta yi. Ko ya ce shi musulmi ne, dan gidan musulmi, sai an zo da gobe ki an sallam ce suhuqan suhuqa, tafi can nesa ba ni ba ku. Allah ya mu kare imanin. Qalu, suka ce, wa man hiya ya Rasulullah, wace ce ɗayan nan za ta shiga aljanna ba ta cin wuta? Qala, ce, ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke kan abin da nake tafarki na, tafarkin sahabbai na. To ina wanda zai ce kuma sahabbai dukkaninsu ƴan wuta ne, sun yi ridda? Inda a ce sahabbansa za su yi ridda, an sallan bai ce hada sahabbansa. Kaga alama ƙarya ake musu da sharri. Yasa irin wannan ba wanda suke maganin irin wannan masu ra'ayi sai malaman hadisi. Ka ɗauko hadisan su ka gani, ka ɗauko isnadin za ka ɗauko rijal ɗin ka gani, ya tarjama suwaye rijal ɗin, shin sun kai ma a ɗauki hadisi a wajensu? Dukkaninsu za ga daga makarici da wanda ke majahil ne, ba a san su, ba su da tarihi, ba su da sunan iyaye, su ne suke ba da hadisan ma'aikatan sallam a ce annabi sallam ya faɗe shi. Ko kuma ga magana ce akan magana akan me wasu mutane daban, shi bai ga annabi ba a ce ya faɗe shi. Malam ce rawahu Tirmidhi. Wannan hadisi akwai magana bi a kansa, ya inganta bai inganta ba. Wannan siyaq ɗin da'ifi ne. Wannan shine gaskiya yadda malaman hadisi suke. Ko da abin ya yi support da ra'ayinka, amma in bai inganta ba ce bai inganta ba. Malam yake cewa akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi a cikin hadisi mai lamba 2641. Imam Albani yake cewa rahimahullah fi hashiyati sharh al-aqida tahawiyya shafin 260, da'ifun bi hadha siyaq. Wannan hadisi da wannan lafazi da wannan text din bai inganta ba. Wa qad hasanahu Tirmidhi, amma Imam Tirmidhi shi tuntuni ya riga ya kyautata shi, ya ce hadisin bai da matsala. Fi ba'd an-nusakh, a cikin wasu daga cikin nusakh, wato copyright ɗinsa na Imam Tirmidhi yana da su kala kala inda aka rawaito daga wajensa. Wa huwa mimman wa huwa mumkin bi'tibari shawahidi. Ana ba ce zai iya yi wa hadisin yartaqi ila al-husn, hadisi ne mai rauni, amma saboda ya zo many from many routes, hanyoyi da dama, wannan weak weak weak, negative negative zai ba da mai positive. To haka malamai suke duba. Amma idan kasance weakness din not very strong, bai da ƙarfi da yawa, amma idan da'af ad-da'af fi shidda ko shadid, to hadisi baya samun dama yake da zai ƙarfi a karɓe shi.
Sannan shi kansa Imam Albani a cikin Sahih al-Jami' hadisi mai lamba 5219, sannan ya kawo a cikin Sahiha hadisi mai lamba 348 cewa ya inganta ta wannan hanya. Wa qawlu, faɗin sa, hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniyatan la kana fi ummati man yasna'u dhalik. To wannan lafazin Albani ce wannan bai inganta ba. Inda a ce a cikin Banu Isra'ila akwai mutumin da zai zo ya zaike wa mahaifiyarsa a fili kiri da muzu, ko a bakin titi, ko zai kalla, to amma makin sallam za a samu wanda zai zo da irinta. To wannan lafazin Albani ce da'ifun, bai inganta ba a wajen Albani. Wasu kuma malamai sun inganta shi ga baki da kamar Imamu Tirmidhi ya hassana shi. Wa an Abi Huraira, daga Abi Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, sallam ce tafarraqat al-yahudu ala 71 firqa, Yahuda sun kasu zuwa kashi 71, aw 72 firqa, ko kuma kashi 72, aw wana li shakka ce rawi yayi. Wan nasara mithla dhalik, su kuma nasara sun ka zuwa kashi 72, ya ce mithla dhalik, irin wannan. Wa tafarraqat ummati, ko taftariqu ummati ala 73 firqa, al'umma ke sallam musulmai za su kasu zuwa kashi 73, 73. Akwai malaman da suka yi ƙoƙari suka yi ihsa'in ƙungiyoyin addini wanda sun ga sun haura 73, amma sai a ga wasu ne tafarra'at min asli wato firqatin wahida, an samu su da suka fita daga cikin mazhaba guda ɗaya, kamar Babiya da Qadiyaniya, asalinsu ɗaya, ɗaya ɗaliban ɗaya ne, iyakaci kawai kamar da su cikin asalin ɗaya. In ka bi bibiya za ka samu kamar Khawarij suna da yawa, suna da yawa. To amma ka duba asalinsa ɗaya ce. Shi'awa suna da yawa, kala kala ne, akwai masu zafi, akwai marasa zafi, akwai bayan Allah salihai aqrab ila ahli sunna, akwai wanda kuma in ka ji ra'ayinsu wallahi baka iya bacci ba, wallahi baka iya bacci ba, in ka gan shi ba ka gaisa da shi ba, sai dai a nan garin ya nuna maka ci baya wannan ra'ayin, shi ai bai kai nan ba, taqiya ce. Amma wanda suke bin ra'ayin al'imma ithna ashariya suna da wannan ra'ayin mai tsafi. Duk wanda za ga ya sa maka ya Ali, mu ya muke cewa? Ya Allah muke cewa. Shi kuma ya ce ya Ali, ko ya ce maka ya Hussein, mu ya Allah muke cewa. Kuskure ne ma mutum ya ce maka ya Muhammad, baka ce ya Rasulullahi ba. Haba da Allah, ba girmama. Ko ni na ka gaya mun sunana Muhammad kai tsaye, baka haife ni ba, dan ka bi ni shekara 5, zan ji ba daɗi. To amma annabi da ke arena sai a ce masa ya Muhammad. Sannan a wajen taimako kuma assistance baya nan, ka nemi taimakonsa baya nan, yana aljanna, ka bata masa lokaci. Allah cikin malam ka ce ya sallam yana aljanna yana huta sa, kana ƙarshen duniya ka ce ya Muhammad ya zo. Haka bata masa lokaci. Kai abin da ke ya saba da ya dace da hankali. Ka roƙi ubangijin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine alhayyul ladhi la yamut, rayuwar da baya mutuwa, shine alqayyum, tabbatacce dawwamamme, yana jinka yana ganin ka tun kafin kai, tun kan a halicce ka, tun kafin ka zo Ubangiji ya riga ya rubuta, radda ka roƙe shi zai amsa maka. To irin wannan wasu abubuwa wanda bana so na faɗa a lokacin faɗa su, wallahi in ka ji wani abin baka iya bacci ba, sai ka ɗauka shin ma addini ne wannan tukuna, musulunci ne ko wannan? Allah shirye su, Allah shirye mu gaba ki malam ya ce wannan hadisi rawahu Abu Dawud a cikin Sunan ya Tirmidhi, gashi na ya ihala da Ibn Majah da Ibn Hibban fi sahihi, wa Abu Ya'la fi musnadi, wal Hakim, wa sahahu al-Shaykh al-Albani rahimahullah fi sahiha, hadisi bi lamba 203. Malam ce rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Tirmidhi, wa qala ya ce hadithun hasan sahih, inji Imam Tirmidhi, hadithun hasanun sahih. Wa an Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, baban da dan, qala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahlal kitabain iftaraqu fi dinihim ala 72 milla. Lallai mazuwa littafi guda biyu, a Taura da Injila, Yahud da Nasara, sun rarrabu a cikin addininsu zuwa kashi 72. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla. Hakika wannan al'umma ta Manzon sallam za ta rabu, za ta kar ka zuwa kashi 73. Yani Imam yake shari al-ahwa Wato za su rabu ne akan turba ta gaskiya ko za su rabu ne akan bata? Za su rabu ne akan san zuciyarsu. Kullu hafin nari illa wahida, dukkaninsu yan wuta ne sai guda ɗaya. Wahiyar jama'a, sunan su kan jama'a. Asalin ke cewa alaikum bil jama'a, ku riƙi jama'a. Fa inna yadallahi ma'al jama'a, lalle hannun Ubangiji yana tare da jama'a. Wan shadda shadda fin nar, duk wanda ya fita daga cikin jama'ar ana sallam da sahabbansa, to ya koma wuta. Inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya, lalle kura tana cin ko irin karkecin nan, tunda ba shine kurar ba, adh-dhi'b ba ita ce kura ba, kerkeci yana cin wato akuya da ta yi nisa daga barin ‘yan uwanta. Haka ba a so mutum ya fada ya fandare ya fada hanyar take ba ta bakin sallah. Lallai mutum ya ƙoƙari ya mutu a bisa manhaja ta bakin sallam da sahabbansa. A sallam ya rayu da su, ya ji daɗin zama da su, haka ya rasu ya faku hankalinsa a kwance. To kama ka bi wannan hanya, wallah muddin ka kauce ka bar ra'ayin san zuciya, mutum zai fada cikin kashi 72, dukkanin su ƴan wuta ne banda guda ɗaya. Allah ka samu dace da mai gaskiyar. Wa akbarul masail allati waqa'a fiha al-khilaf bayna al-umma, mafi girman abubuwan da ya jawo aka samu saɓani tsakanin al'umma shine mas'alatul qadr, mas'ala akan qadr. Wa qad tasa'a al-kalamu fiha ghayat al-ittisa, hakika an faɗaɗa magana game da alƙadar, magana har zuwa inda baka zaton cewa za a je wajen. Idan mutum ya riƙi ra'ayin ƙadar kawai kaɗan kansa, wallahi sai mutum ma ya ce shi ba halce shi ba, ce shi ba halce shi ba, ko ya fara ganin laifin Ubangiji, subhanallah. Haka amfani da falsafa kenan da tunaninka. Wa qawluhu, faɗinsa, faman sa'ala, duk mutumin da ya tambayi Allah ko ya ce lima fa'ala, me yasa Allah ya kaza? Allah ya halci mutum mai kuɗi, sai ka ce me yasa Allah ya halci shi mai kuɗi? Allah ya halci mutum talaka, sai ce ah, me yasa Allah ya halci shi talaka? Akwai mutumin da na gani ba hannu, ba hannaye guda biyu, babu cinya, sai jiki sai kai, ikon Allah. Sai da a ɗauke shi, sai da a bashi abinci. Suka ɗauko shi tun daga Bangladesh suka kawo shi Maka, Madina ya zo aikin haji. Aka sanya aka rataya masa yan jaka, in ka gaishe ka sa masa raka. Ya ce waɗanda sun kawo shi Najeriya sun koya masa hankali. In ma su sace shi da jakar, mafi muni kenan, ko a sace jakar a bashi. Allah kiyaye. Tun da ma ba kafa ba hannu, kawai rufe bakin da yi. Allah kiyaye. To wallahi sai da Saudiya suka dage akan hana su zuwa aikin haji, saboda in musulmi dan bature ma musulunta wanda bai taso a New York ko Washington ya san yadda rayuwa take, ko London, ya zo ga irin wannan sai ce a wannan addini ne ma na mabarata. Da shi ake dage ma kudu, almajiris yan arewa kenan. To amma mu nuna musu beauty of Islam. Tabbas musulunci ce a taimakawa wanda yake nakasashe ne, a taimaka masa. Amma ba ce ku fito bakin titi ba kuna parade. Parade suke ran Alhamis da ranar Juma'a. Almajiranmu suna fareti, suna daga nan har bata su shiga layin da bai kamata su shiga ba. Wani aka kama shi yana shan giya, aka ce aka wane da kai, mai asalinka? Ce wallahi shi almajiri ne asalinsa. Amma ran Alhamis da Juma'a da yake zuwa Sabon Gari sai je yana wanke wanke, na kaza na kaza, ya ci kaza ya ci kaza, har ya ga ragowa kwalaba ya sha, shikenan ya fara ya zama kasurgumin dan gidan giya. Allah ya shi. Kuma tilawa yake, shi bai sauka ba a wajen malaminsa, kuma ya je yana so ya sauka a gidan giya. Allah kiyaye. To kada mutum ya tambayi Allah ya ce lima fa'ala, misa Allah ya aikata haka? Mallam ce dan mutum ya faɗa haka, ko a zuciyar mutum ce ka kore ka yake ci, bai kamata neman tambayar ba. Shine abin da ake so, shine imani, shine sarihul iman, imanun mahd, cikakken imani 100%. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Rasul ya kasance yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ka kiyashe ni daga ɗin shirka da kai akan abin da ban sani ba. Shine mutum ya fada irin wannan matsala ta kaddara. Yace duk mutumin da ya tambayi Allah game da wannan, faqad radda hukmal kitab, Haƙiƙa ya kore hukuncin littafin Alqur'ani. Wa man radda hukm alkitab, duk wanda ya kore hukuncin littafin Alqur'ani, kana min alkafirin, ya mutum kafiri. So da ya contradict din Alqur'ani, mutum ya contradict din, yake karo da Alqur'ani, ya zama kishiyarsa. Qur'ani ya tabbatar, ka ce a'a, to mutum ya zama kafiri, bai imani ba kenan. Shi mai imani cewa ke alal ra's wal ain, sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Shine al-islam, complete submission to the will of Allah. Duk abin da ke Qur'ani accepted, ka yadda, ba contradiction. Amma kai kana saɓani, to baka imani ba. Malaci i'lam anna mabna al-ubudiyyah wal iman billahi wa kutubihi wa rusulihi ala at-taslimi wa adam al-as'ila. Ka san abin da aka gina bautawa Allah da imani da Allah da littattafansa da manzanninsa, an gina wannan ne akan me? Ala taslim, miƙa wuya, submission, wa adam al-as'ila, kar ka dinga yawan tambaya. La tasalu an asha'a in tubdu lakum tasukum. Ko da yaro ne, yaro ba a hana shi yawan tambaya ba, amma suka seta shi. Yaro zai ce da babansa, a ce ni wane ne? A ce kai ɗana ne. Ya ce kai ko ɗan waye? Ce ni ɗan babana ne. To in ka bashi dama sai ce ya aka yi aka haife ka? To sai ka ɗan seta shi. Ana son mutum ya dinga reasoning, ba laifi, amma kada yawa kasarata su'al. Asalin yana saba yawan tambayoyi. Sabai suka ce mun kasance muna jin kwarjin ma'aikin sallam, ba ma iya tambayar sa matsala akan addini. Mun gwammace balaraban ƙauye ya zo ya tambaye shi, ya Rasulullah ko ya Muhammad, akhbirni an kaza, sai mu karu. Wannan abu zai shige musu duhu, amma Allah ba su tambaye shi ba. Amma sun imani huwa Rasulullah, ba zai ƙarya ba. Wannan shi da imani. Ba wa kamiya ta iliminka ba ne, ka san kaza, ka san a kamiya ta mai ta ƙarfin imaninka, da shi ake shiga aljanna. Wallahi akwai malamai da dama a yanzu sun fi sahabbai sanin addini. Malamai da dama a nan sun san sun fi sahabbai sanin addini. Ko sai Imam Bukhari da Muslim sun fi sahabbai haddace hadisi, sun haddace hadisan da sahabbai wasu ba san ma hadisan. Amma kalli darajar imaninsu, sarki ce da a ce ɗaya daga cikinsu zai ciyar da irin dutsen Uhud na zinariya, wanda daga cikin mutanen duniya ba zai iya ladansa da zai yi, aikin da zai yi ba zai kai mai mudda ahadisin wala nasiba. Inda a ce wani daga cikinmu zai ciyar da dutsen Uhudu na zinariya, duk duniya za samu, to ba zai kai abin da sahabi ya kai rabin mudu ba ko mudun ya bayar fi sabilillah, ya samu dabinan ajiwa mudu ɗaya ya bayar. Kalli girman dutsen Uhudu. In baka taɓa zuwa Maka ba, wai ka tana tashi sama ɗayan gogulan kaɗan kaga za su baka yadda faɗin dutsen Uhudu yake da hotonsa da komai da girmansa da height ɗinsa da length ɗinsa da komai da komai. Idan ma su ɗinsa mace ce Google Earth ne ko menene, za su baka map ɗin sosai, ka hau ta sama, duk square ɗin za ka gan shi. To imagine a ce wannan kaciyar duk duniya na zinariya ba kai mudu ɗaya ba ta sahabi ɗaya. Amma ta kada ce hadisin da shi bai haddace ba. To irin wannan shira minti 3. To na wa adamul asila, lallai ba a san yawan tambayoyi an tafasil hikmati, game da a maka bayani filla filla game da hikima. Ko me ka san hikima, ka san wisdom behind it, akan me hikima halittar sama da ƙasa, me halittar dan adam, me halittar dan adam ai masa hannu biyu da kafa biyu da kunne biyu. A wannan mutum zai ba da amsa. Amma za a wuce inda ba a so a je. Ko bai sai ka sami hikima, akwai hikimar da Ubangiji ya bayyana wannan mun sani, akwai hikimar da ba mu sani ba. Me hikima fil awamir da Allah ya ce aqimu salata wa atu zakka, akwai abin da mutum zai iya faɗa hikima behind it, amma akwai abin ba ka iya faɗa ba. Wannan wahi me sai Allah ya hana kaza, ya hana kaza, akwai hikimar da zaka iya faɗa, akwai abin da ba ka iya faɗa ba. Wa shara'i, me sai Allah ya sa shari'a ta kaza, shari'a ta kaza, me hikima? An ce ka tambaya, a ba a gina mu akan tambayoyi ba, an gina mu akan me? Imani da aiki. ولهذا لم يحكي الله سبحانه عن أمة نبي صدقت بنبيها وآمنت بما جاء به. Hisa Allah bai ba da labarin wata al'umma ba da ta imani da manzanta, ta yadda da shi da abin da Allah ya turo shi da shi, annaha sa'alatu an tafasil hikma, cewa wannan al'umma sun tambayi annabin Allah, annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, Annabi Yusuf, me hikimar an tafasil hikima, in mana bayanin hikimar da Allah ya sa fi ma amara bihi, na daga abin da Ubangiji ya ce mi kaza. Me yasa Allah ya ce mi kaza? Me yasa Allah ya ce mi sallah 50 kuma in ta koma biyar? Me yasa muke sallah biyar? Me yasa asuba biyu, isha huɗu, azhar la'asar huɗu, magariba uku? Me yasa uku? Ai ta bi mana ita ma biyu lokacin alfijir, biyu lokacin faɗuwa, ba sun zama daidai ba yadda yan ƙalaƙato suke faɗa. Biyar sun yawa, a rage muku. Allah shirye su. Wani hana anu da kuma hikima Ubangiji ya hana mu shan kaza. Me yasa Ubangiji ya hana mu shan giya? Yace kada kai zina, kada kai kisa, kada kai zalunci, kada ki da hakkin wani, kada kai algus, kada kai mundahana, kada kai giba. Da an hana mu, me yasa aka hana? Akwai hikimar da zaka iya faɗa, zan iya faɗa, inda za a tsare mu a nan a ce ba wanda zai tafi gida sai ya faɗa hikimomi, duk za mu faɗa mu gudu, hikima za su zo. Amma akwai inda za a zo ba ka iya faɗa ba. Wa ballaghaha an rabbih, aka san da wannan annabi, shi kuma ya sanar ga al'ummarsa daga wajen Ubangiji. Walau fa'alat dhalika lima kanat mu'minan, walau fa'alta dhalika lima kanat mu'minatan bi nabiyha, ay law fa'alat hiya al'umma, da a ce wannan al'umma ta yi irin wannan tambaya, me hikima, bari da ba kasance ta imani da annabanta ba. Wanda babu imani in ne tambaya, muddin ne tambaya, ka gane na gane, to me za ka yi? Ka gano tambaya zan yi, baka gane ba kenan. Ka imani na imani, na imani, sai haka me kake nufi? Tambaya zan yi, baka imani ba kenan da shawara. Muddin ka imani baka buƙatar wata tambaya, ka gamsu. Kullum min inda rabbina, duk da wajen Allah suke. Kuma ya zakaru illa ulul albab. Ba masu gane wannan sai wanda suke da zuciya wacce take wato tabbatacciya, lubbu salih, zuciya wacce take tana ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal inqadat wa sallamat, sai dai wannan zuciya ta kasance inqadat, ta karkata zuwa ga Allah, wa sallamat, ta miƙa zuwa ga Allah, wa az'anat, ta tabbatar, wa ma arafat min al-hikmati arafatu, duk abin da bata sani ba na hikima ta tabbatar da shi, ta yarda shi. Wa ma khafiya anha, abin da ya buya gare ta, lam tatawaqqaf fi inqiyadiha, ba ta tsaya ba wajen sulmiyewa, wajen miƙa wuyanta. Duk abin da ban gane ba a musulunci, ba zan ce a to kuma zan musulunci nan ban gane kaza ba, a ci gaba da miƙa wuya zuwa ga musulunci. Wa taslimiha ala ma'rifati, ta miƙa wuya wajen yadda da addinin musulunci nan. Wala ja'alat dhalika min sha'niha, ka ta mai da tambayoyin nan game da ban gane kaza ba shine aikin ta ko da yaushe, always. Wa kana rasuluha a'zama indaha, kuma ya kasance lallai wato manzon Allah wanda ke annabinta shine a'zam indaha min an tas'alahu an zalik, shi kamar ta tambaye shi game da wannan mas'alar. Kamar da zo fil Injil, ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ila, la taqulu, kada ku ce, lima amara rabbuna, me yasa Ubangiji ya umarce mu da yin sallah da ba da zakka da aikin haji, ni imani, me yasa? Kada ku tambaya. Walakin qulu, sai ku ce me, bima amara rabbuna, da me Ubangiji ya umarce mu. ولهذا كان سلف هذه الأمة, saboda haka yasa magabata na ƙwarai na wannan al'umma, allati hiya akmalul umam uqulan, magabata na ƙwarai su ne wanda suka fi kowace al'umma cika hankali, wa ma'arifa da sani, wa uluman da ilimi. La tas'alu nabiyaha, ba ta tambayar annabanta, lima amara Allah bi kaza, me yasa Allah umarce mu da kaza, me yasa Allah ya ce mu je mu yaƙin Badar, me yasa za mu yaƙin Uhud, me yasa za a yi Fathu Makka, me yasa za mu hijira daga Makka zuwa Madina, me yasa musulunci bai tabbata a Makka ba? Allah da iko ba sai an hijira ba. Mutanen Makka nan dole su imani, ko kuma Allah ya ce su ba dole ba, kawai zuciyarsu safiya, pure heart, kawai sun karɓi musulunci, ba sai an hijira zuwa Madina. Allah ba shi da iko, yana da iko. Amma mai hikima har sai hijira? Me yasa za Isra'i da Miraji? Me yasa sallah ba za a wajabta ta a duniya har sai an tafiyar saman bakwai? Wasu daga cikin sahabbai akwai wanda suka yarda akan su ba su yarda da wannan ba, amma sun dawo daga baya sun shiga musulunci. Sai abin ya shallake hankalinsu. Walima naha an kaza, me yasa Allah ya hana kaza? Walima qaddara kaza, me yasa Allah ya kaddara kaza? Ko dan Afirka ce shi, me yasa Allah ya shi baki?
Misa duk talauci da yunwa a Afirka, duk abin da aka tura suka yi akan suke gwada ake practice, mun zan field ɗin da ake practical abubuwa. Me yasa wancan sun fi cin nasara a rayuwarsu? Walima fa'ala kaza, me yasa Allah ya aikata kaza? La'allahum anna dhalika madaddu lil imani wal istislam li'ilmihim, saboda ilimin sun sani cewa irin wannan tambayoyi madaddul lil iman, opposite ne, kishiyar imani ce da kuma miƙa wuya. Wanda qadama al islam, cewa kuma kafar musulunci, abin da musulunci ya kafa akai, la tathbutu illa ala darajati taslim. Lalle kana so musulunci ya ƙona rasikhan, tabbatacce, an yi balance ɗinsa, well balanced, musulunci ya tabbatu da ƙafafuwansa da digadigansa, well rooted a cikin ƙasa, to lallai ana buƙatar ka samu darajar taslim, wata daraja, wani matsayi na miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina kan za mu tsaya nan, kada mu ja lokaci, sati mai zuwa za mu ɗora. Fa'awalu maratib ta'zim al-amri at-tasdiq bi. Farkon martaba da wacce take nuna girman Ubangiji da girma musulunci shine at-tasdiq bi, gaskata shi. Dan tsana inda ku tambaya da ko biyu sai insha Allah. Wa alaikum salam.
An sa wannan ɗariƙar rarrabuwarsu an same shi ne tun lokacin Annabi ko bayan ya rasu ne aka fara samun wannan rarrabuwar ɗariƙun? Tambaya ta ɗaya. Ta biyu kuma, kalmar jama'a tana nufin al'umma ne ko kuma tana nufin musulunci ne?
Ahsant. Na wannan tambaya ta yi, barakallahu fi. An fara samun wato waɗanda suka fara ɗaukar ra'ayi na jama'a tun zamanin ma'aikin sallah, kamar ra'ayin khawarij an samu waɗanda an sallar lokacin da ya raba dukiyar yaƙin Hunain, wani suke cewa i'dil fa innaka lam ta'dil, yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba, ya ba mutane, ya ba Abu Sufyan mu'allafat qulubuhum ne dan a jiha su su riƙe imani, sai aka ba su garken awakai 200, 300, 500. Ya ba mutanen Makka manya manya, mutanen Madina ba ba su ba. Sai wani ya ce masa, ah, kun gani ko yanzu Annabi sallam ya zo garin mu, mutane za su kashe shi, ya zo garin mu ya fake, muka bashi mafaka, muka bashi gida, muka da ya ƙarfi ya samu dukiya ya manta da mu. Kaga mu goshe dan. Dan sallam sai kira sahabbai, a ce yanzu me za ku ce idan na ba da duniya ga wasu, ko kuma ku koma Madina da Annabi sallam, wanne fi muku alkhairi, da duniya ko da Annabi? Suka fashe da kuka, suka ce ware mu koma Madina da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan wanda yake cewa i'dil fa innaka lam ta'dil, masallam ce wai hak, wane ne kai? Man ya adil idza lam a'dil, wane ne zai adalci in Annabi ya adalci ba? Yana Umar ce da'ani adrib unuqa, bari da sare kansa. Nace a bari, la yuqal anna Muhammadan yaqtul ashaba, wace kada kai sai a ce Muhammad ya kashe sahabbansa. To irin wannan ra'ayi na wato zafi na khawarijanci da kansa aka fara. Asalama ce yakhruju min dhi'i haula, zai fito daga cikin tsatsan wayannan. Tahqiruna salatakum inda salatihim, da ku rena sallaku a wajen sallarsu, sun bi kowa iya sallah. Wa siyamakum inda siyamihim, mutum da rena azumin sa, mutum ya azumin ayyamul bid mun yi da kyar, ya yi litin da alamas ka mai da shi sai ya sati ɗaya na azumi. Amma yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmin ramiya, suna sulmiyewa shiga cikin addini su penetrating pip su wuce, kamar da in ka samu kifiya ka harba ta ta samu apple ko lemo ta shiga ta fita, ba sa zama a cikin musulunci. Yaqra'un alqur'ana, sa kanta alqur'ani, ga murya ta kan ga hadda qur'ani, ga kiyamul layli, amma la tajawazu hanajirahum, baya wuce lungs su, dauyin su. Musuluncin a fili, ga gemu, ga komai da komai, ga addini, amma kuma kawai a bakin. To irin wannan an fara samun irinsu a zamanin maki sassan. Sannan irin wannan magana akan kadar, ba a samu wanda ke ɗauki ra'ayin kadar ba sai bayan fito makosa sallam, amma an fara samun damar yin magana akai. Sallam hadisin makaranta ya fito ga suna magana, sallam ya fushi, fuskar sai jajawur kamar kace an fasa ruma a fuskarsa. Yace me same ku kuna ɗaukan shashin Qur'ani kuna dukansa da shashi? Wato wannan ya daidai, wannan bai daidai ba, ko kuma a gwada su abu ne ne daidai a Qur'anin magana Allah.
Yace irin wannan ya halaka wani suka kafin. To wannan suka zo su ma suka samu dan wani abu a cikin Qur'ani. Gida biyu ne, akwai muhkam, akwai mutashabih. Muhkam shine abin da baya buƙatar shakka a ciki. Akwai mutashabih wanda in ka ji in ma baka san ma'anarsa ba sai ka ji ka kasa gane shi. Akwai su da yawa a Qur'ani wanda ba kowa zai ce ya san ma'anarsa ba. Amma ya alamu tawilahu illa Allah, wannan tawilin sai Allah tabaraka ta'ala. To mutum ya zo na ɓata lokaci sai ya fassara maka me ake nufi a wannan, sai ya faɗa inda Allah ya bashi iko. To kuma musulunci ya shiga ya faɗa duniya, aka gama da Persian Empire, aka gama da Byzantine, wance ƙasar Romawa da suke ƙasar Syria. Kowane da ideology ɗinsa, akwai philosophy a can, akwai philosophy a can. To mutum philosophy mai amfaninsa how to think, yadda za ka yi tunani, yadda za ka isa magana, yadda za ka muci magana. Ba ka muci magana ba sai ka yi tunani. Ko is a research how to look for the root of the essence of life, shi ne philosophy. Kana amfani da ƙwaƙwalwa kenan. To mutum aka ce maka ya bincike akan essence of life, me yasa aka samu rayuwa, za ka binciko menene asalin rayuwa, ya fara rayuwa a duniya. Su ba san imani daga Allah ba, ba san isa annabi alaihi, suka ce birrai ne. Kafin birrai kuma akwai me? Akwai dabbobi. Daga nan dabbobi akwai asalin su mata, aka dinga ci gaba step by step. Kaga duk tunani ne da kwanyen dan adam ba tare da amfani da wahayi daga wajen Allah ba. To ala kulli hal, daga baya suka barbazu, suka yawa, har ta kai ma mutum sai ya ci abinci ya zo na kan kujera ya kirkiro mazhabarsa kuma abin shi. Allah ya gyara mana. Ɗaya tambaya ita ce akan me? Jama'a. Na'am, lafazin jama'a shi sa na kawo ɗaya hadisin. An sanar ce alaikum bil jama'a. Wannan lafazin ku riƙe jama'a shi ya fassara cewa suka tambaye shi wa'anne ne wanda suke ba za su shiga cikin wuta ba? Yace hiya ma kana alama ana alaihi wa ashabi. Kaga jama'a sai ke nufi. Kuma yake alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Kaga tafarkin sa tafarkin khalifofin sa rashidai. Alaikum bil jama'a, ku riƙe jama'ar wannan tsukun su ake nufi, amma duk sauran sun faɗa. To wannan zai ɗauka wannan hadisi ya sanya shi a real life. Na'am, zai inda gari akwai kidnappers, Allah ya shi mana kidnappers. Mutum ka gina gida a cikin gari, ka tafi bayan gari, suka kama mutum, alaikum bil jama'a. Mutum ya tafi bayan gari. To haka wannan ma irinsa ne. To amma dai abin da ake nufi alaikum bil jama'a, ku riƙi jama'ar musulmi, shine abin da sallam ya bari da sahabbansa, su ne jama'a. Yasa aka ce Ahlus sunna wal jama'a. To duk wanda aqidarsa ta saba ta annabi da sahabbai, shi kansa mazhabarsa asha'ira ce ko mu'tazila ko qadariyya ko jabariya ko da makamantansu, ba a samu ideology ɗinsu ba har sai bayan annabi sallam. To ai ba ra'ayin sahabbai ba ne. Duk wanda yake maka ra'ayin asha'ira ya kawo shi a cikin sahabbai, mu'tazila ya kawo shi a cikin sahabbai, kai duk wata mazhaba ya kawo shi a cikin sahabbai. In ko babu, to ta ba ta da asali, ba ta da asali. Yasa aqida Ahlus sunna wal jama'a ba sa zagin shi'a. Suna cewa ana zagin, ba a zagin sai da Ali. Sabanin fahimta ne, amma ba a zagin sa. In ka duba hadisai mafi inganci wanda suke tabbatar ba a zage shi ba. Hadisan da suke magana an zage shi, ana tsinuwa, hadisan mafi fabricated na ƙarya ne, isnadan masu inganta, amma ana kan dan a yi rikici. Su ma kuma masu ra'ayin daular Amawiya suka ce ana zagin su, ana tsina musu addu'a, ana tsina musu a bisa karan kansu, kuma ana musu addu'a kan mimbari, Allah ya tsine musu. Shi ma bai inganta ba. Shi awan ba sa yi. To amma wanda suka ɗauki abin da suka kambama shi ya girmama, daga baya suka zo suka ɗauki wannan ra'ayi don su rarraba kan mutane, kuma shine ra'ayin farq tasud, ka raba kan mutane kai mulki. Ba ta da za a yi ɗin mai wannan ɗan kashe mana, ba ta da za a yi a ce mutane gidansa ɗaya, a shiƙa suke, uwansa ɗaya ubansa ɗaya, ko babansa ɗaya ko babansa ɗaya, ƴan uwa ne. Shi mutum ya zo daga outsider ya ce zai shiga cikinsu, ya zaɓi ɗaya ya ce shine nasa. Ba zaman lafiya ke so a yi ba, ba zaman lafiya ke so a yi ba. To irin wannan ya kamata a ce mun gane, mun san cewa yaƙi ne babba. Ba su ake abin musulunci yadda yake ba a dunkule, su ake rarraba kan mutane. Kuma abin takaici, daidai yake da mutumin da ya hau bus, Ya samu direban da mutane a ciki, shi ma yana ciki, suicide kenan. Ya samu direban ya rufe masa idanu. Tun mu je mutu, ga gada a gaba, su kifa su mutu. Ya za a ina ciki ni ma na kashe direba? An yi an yi ba ba. To gwara mutum ya koma outside, yana waje, yana abin da zai yi. To shin su suna cikin musulunci za su hallaka musuluncin ko suna waje? In suna cikin musulunci suka hallaka kansu, sun kashe kansu. Wannan rashin hankali ne, unwise, ba hikima a cikinsa. In ku ba sa cikin musulunci suke kunna wuta da rarraba kan musulmi a ciki, to sai mu gane daman ku ba musulmi ba ne. Kai su fito su yi bayani. In ku kun ce addinin ku da manhajin ku ita ce daidai, sai ku gaya mana inda Allah ya ce da annaban suka ce manhajin ku ita ce daidai. A ce za a samu wannan rikici tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya da makamantansa da magana akan Hussein, aya ɗaya bata sauka ba. Ko Ahlus sunna ne suka goge? Haka suke ce Ahlus sunna sun goge ayoyi da sun kawo, subhanallah. To akwai lokacin da za mu bayani akan sa insha Allah. Akwai lokaci, akwai tambayar.